Sakamakon ƙarancin ruwa da ke damunsu a yankunansu, wasu bayin Allah mazauna wasu ƙauyuka da ke kewaye da jihar Kaduna sun ziyarci ofishin Ummul Khair Foundation da ƙoƙon baransu, musamman na roƙon a taimaka a zo a gina musu rijiyoyi a garinsu. To hakan ya sa shirin Gari Ya Waye mun garzaya wannan ofishin na Ummul Khair Foundation, ga kuma yanda muka zanta da wa'annan baƙi.
Abubakar Ibrahim. Na ji dai taimako da suke badawa na game da rijiyoyi da suke badawa. To shine na zo ina neman taimako, shekara 2 kenan muna nema. To sai yanzu Allah sa aka yi man magana, aka ce insha Allahu mu zo, kila Allah ya biya buƙata.
Sunana Umar Ibrahim.
Malam Ibrahim, daga ina?
Daga Kogi. Na zo ina babban farin cikin da labarin da ya je man cewa akwai taimako na rijiyoyi da suke badawa. Shi ne ni ma na ce to bari in zo in kawo ziyara na a wannan wuri, in Allah sa aka ci nasara. To kaga mu ma sai mu samu rijiyoyin daga ciki.
A ƙungiyance ne ka zo ko ka zo a karan kanka ne?
Ni na zo a ƙungiyance ne.
To kai ina kake buƙata a yi ma wannan rijiyar?
Ni a gidaje ne nike so a yi.
Sunana Nura Adamu, ina mazaunin Maraban Jos ne ni.
Na'am, to na hango ka cikin jerin al'umma da suka ziyarci wato wannan ofishi na Ummul Khair.
Gaskiya ne.
Me ke tafe da kai?
Abin da ke tafe da ni, akwai unguwar Ɗan Kande da muke komi muna yi tare da su, kuma wannan taimakon rijiyoyi da suke badawa shine nima da muka taho akwai wanda ya abin nan ɗina kan cewa mu zo saboda ana taimakawa ana mutane rijiyoyi kamar wajen islamiyoyi da bakin masallatai, wasu ma har a gidaje. To shine ɗaya daga cikin dalilin zuwa na nan kenan.
Sa'idu Bature daga Soba Local Government.
Local Government. To wani unguwa a Soba?
A Soba Tama. Rijiya ne dai muke buƙata mu ma saboda muna da yawa a wuraren, ga makaranta a gefe. To so muke a rijiya a wuri.
To ya kake gani yanayin yadda kuka zo?
A gaskiya alhamdulillah, Allah saka da alheri. Allah ya ƙara ruwa asiri.
Bayan kammala zantawar tamu da su ne kakansu ta yake saƙa, domin kuwa sun yi tozali da shugaban ƙungiyar Ummul Khair Foundation, Hajiya Maryam Yahaya Sani, wanda nan take ta sha alwashin gina ma waɗannan baƙi rijiyoyi a garinsu.
To makasudin taruwar mu a nan shine bayan Allah suna so su yi rijiyoyinsu, kuma suna kawo kuɗin rijiyoyinsu a wannan gidauniya na Ummul Khair Foundation. To wannan shine ya fara daga farkon farin mu kenan. Dama duk lokacin sanyi haka a lokacin muke fara yin rijiyoyi har lokacin da ruwan sama zai zo. To duk bawan Allah da ya kira a zo a yi rijiyar nan, to lokacin ne muke sai mu gayyato bayan Allah da suke bukatan wannan rijiya daga wurare. Kuma akwai wanda muke sawa a jagoran Malam Sa'idu, wanda shine yake kawo mana bayan Allah nan daga wurare daban-daban saboda mu tabbatar da an yi wannan rijiya insha Allah. Dalilin zaman mu kenan. Kuma wayannan bayan Allah sun nuna suna sa a yi musu rijiya, to shi yasa kuma muka gayyace su saboda akwai bayan Allah da suka yi rijiyoyin da yawa sun fi 40 da ake so.
To daga bisani ne kuma muka keɓe wanda ke kula da ɓangaren ginin rijiyoyi a wannan ƙungiya na Ummul Khair Foundation, wanda ya mana ƙarin bayani game da waɗannan baƙi da suka ansa.
Duk wanda yake buƙata sai ya zo ya sanar man, ni kuma sai in zo in gaya ma ita Hajiya Maryam Ummul Khairi. Ita kuma ita za ta yi ƙoƙari ta bani in je a yi ma kowa rijiya insha Allah.
To a wani ɓangaren kuma, lokaci bayan lokaci wannan ƙungiya na Ummul Khair Foundation kan tara marayu su ci su sha sannan su yi hani'a. A wannan karan wannan ƙungiya na Ummul Khair Foundation sun sake tara waɗannan marayu inda suka ci suka sha suka yi hani'a, wanda daga ƙarshe aka haɗa musu da kayan sanyi domin su magance wannan sanyi da ke damun al'umma. Ɗaya daga cikin malamai da ya halarci wurin wannan taro na marayu ya nuna mana farin cikinsa musamman game da mahimmancin taimaka ma maraya.
Zan fara da wani baitin wani mai hikima yake cewa: laisal yatima allazi qad mata waliduhu innal yatima yatimal adabi wal hikami. Wato maraya ba shine wanda iyayen shi suka rasu ba, ba shine maraya ba a zahiri.
Maraya shine wanda ya rasa ilimi, ya rasa hikima. Maraici ba ainihin kasawa ba ne. Wata dama ce da Allah Maɗaukakin Sarki ya ba ma ainihin wanda suka samu halinsa a cikin wannan halin su ainihin ƙara ƙarfin gwiwa domin yin ilimi. Saboda duk yawancin mutanen da suka ci gaba a rayuwa, za ka ga yawancinsu marayu ne. Sun rasa wani nasu. To amma saboda dagewa da suke da karatu da ilimi da bin iyaye, Allah ya Maɗaukakin Sarki ya taimake su suka iya zama wasu abu.
Daga bisani wayannan marayu suka gudanar da waƙoƙi daban-daban.
Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, akbar. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, akbar.
Bayan kammala wannan taron ne mun keɓe wasu daga cikin wayannan marayu inda muka ji ta bakinsu.
Sunana Usman Abubakar. An bani abinci da nama. Ina jin daɗi ne.
Ummu Kulsum Abdullahi, na ci shinkafa.
Da me?
Da nama.
Wani irin nama?
Naman kaza. Na ji daɗi
Kin ji daɗi sosai? To wa da wa zaki gode ma?
Na gode ma da wanda ta bani rigar, da kowa da kowa ma na gode mishi, da wanda ta bani rigar na gode, Allah saka da alheri.
Hauwa'u Haladu. An bani Indomie, an bani complex, an bani biskit, kuma na ci abinci, na sha Fanta.
Ye? Wani irin abinci kika ci?
Na ci jollof ɗin shinkafa da nama, naman kaza. Ina jin daɗi, Allah ya saka musu da alheri.
Ramatu Ibrahim.
Ramatu, kina cikin marayu da aka ciyar da su, aka ba me da me aka baki?
Inda fiyo wata, inda abinci da nama.
To daga ƙarshe ne kuma muka sake keɓe shugabar ƙungiyar Ummul Khair Foundation, Hajiya Maryam Yahaya Sani, wacce ta mana ƙarin bayani musamman game da wannan baƙi da ta amsa da kuma tara waɗannan marayu da ta yi.
A dama lokacin sanyi muna yin programs da yawa. Kaga akwai cikin abin da yi lokacin sanyin nan muna yin kaciya, sannan kuma muna yin rijiyoyi a ƙauyuka wanda zai kai mu har zuwa irin April zuwa May ɗin nan, har lokacin da ruwan sama zai yi yawa. Sannan kuma muna yin winter program na marayu wanda muke dan ba su suwaitocin kayan sanyi. To dama abin da ya samu shi muke farawa da shi. Kamar yanzu rijiyoyin nan, akalla ba a ƙasar ba wajen mutum 50 ko 60 suna nan suna jira a yi musu rijiyoyi. To amma kaga yanzu mun yi 12, so kuma wasu bayan Allah ne suka kawo aka yi. Sannan ga kayan sanyi da aka sassaya da kayan makulashe da muka ci da yara marayu, su ma an fara. Kaga yanzu mun fara da guda 45. To insha Allahu ana kafin sanyin ya ƙare za mu ƙara samun wasu. Sannan kuma za mu sake yin kaciya a cikin wannan lokacin, Allah ya yarda, mutum 100 ko 150, Allah ya yarda, yanda Allah ya hore mana. Kuma bayan Allah muke kira dama su zo su sa hannu a yi wa'annan. Ba mu muke yi ba, Allah ne yake yin sa, kuma Allah yake karkato da bayan Allah wanda suke son rahaman Allah suke yin wannan aiki.
Ta iya yiwuwa masu kallo da saurare su ce, to wani hanya ake bi wurin yin wannan rijiyoyi da kuke yi?
Eh, kamar yadda kuka gani, idan wani ya zo ya ce yana so ya rijiya, za mu karɓi kuɗin shi mu ajiye a account. Idan aka haɗa mutum kamar 10 ko kamar yadda ka ga sun zo ɗin nan, mutum 10 ko 15, sai a ce su zo. Idan suka zo, kowa za mu ɗauki record ɗin garin shi da namban wayan shi, saboda ko da masu yin rijiyar suna so su bincika su ji yadda ake yin rijiyar su, to za mu ba da lamban waya, ka bincika ka ji rijiyanka yaya yake, ko kuma an yi shi ko ba a yi shi ba. To idan aka yi wannan za mu kira su, idan suka karɓa, sannan kuma daga baya muna aikawa wani lokacin da cameraman a je a ɗauko mana rijiyoyin nan. Wani lokacin kuma Allah ya ba mu dama, duk yanda dajin yake haka muke shiga mu je mu ɗan binciko.
Duk da ƙalubale na rashin
Duk da ƙalubale, addu'a kawai muke mu faɗa ciki, Allah ya kare mu, mu shiga mu fito mu duba.
Gashi Bayan kin sallami wayannan baki kuma na ga an kira wasu daga cikin marayu inda aka ci, aka sha, aka yi hani'a. Na ga har an haɗa musu da kayan sanyi. Me yasa, wani ƙarin bayani zaki yi masu?
Eh, dama kamar yadda na ce maka, a cikin aikace-aikacen mu akwai ba da kayan sanyi, muna ce mishi winter program. Ba da kayan sanyi da ɗan wanda za mu tattala 'ya'yanmu, mu ma shine muke ɗan ba marayu yanda sanyin nan suke ci, ake tallafa musu da suwaitoci da kuma kamar yadda ka gani kayan abinci da abin nan. Lokaci lokaci muna shiryawa, ba lallai sai lokacin sanyin ba. Wani lokacin kawai muna zuwa da su park.
Mu ci abinci, mu sha ruwa, su ma su ji yadda masu iyaye ke ji a kai 'ya'ya wajen shan iska da waye. Mu ma muna kwaso marayunmu muna kai su wajen shan iska su ji daɗi. To amma yanzu wannan lokacin sanyi ne, bayan Allah suka kawo kuɗi aka sayi suwaitar nan da kuma kayayyakin da duka gani, domin haka ya sun rage. Saboda haka wasu ma in sun kawo haka za a haɗa kuma mu ba wasu, insha Allahu.
Da fatan al'umma a duk inda kuke za ku yi koyi da wannan ƙungiya na Ummul Khair Foundation. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV, gari ya waye.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.